Iyalina take na mai mutunci ne haka, gun kulawa kowa da nashi ba a zamo daidai ba. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye, tun ɗa yana goye rayuwarsa duk a ɓoɓɓoye. Ya girma a yi alfahari da shi ba za a koka ba. Iyalina. Kyan hali zane iya fahimta ne, wanda ke zaune shi yake manne. Yanzu kwa gane wannan batu akan iyali ne, mai gida babba sai kana duba, dan rashin tarbiyya ba ta zama abin so ba. Yanzu kai waye tun a lokacin yaye.
A'a. Adamu, Adamu, alhamdulillah, alhamdulillah, Allah na gode ma. Alhamdulillah.
Su waye wayannan?
Wayannan? Wannan plumber ne wannan, wannan kuma mai gyaran wuta ne. Aiki suka yi min, yanzu za su tafi aiki. Kun duba dai ko? An duba?
Eh, ƙwarai kuwa.
To.
Eh, an duba.
Ku turo da account ɗin.
To.
Adamu, kai Allah na gode ma. Allah, Allah, ya Allah, na gode ma. Adamu. San kai na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anya wannan mutumin, anya mutum ne kuwa? Na rantse da Allah aljani ne. Ka san an ce kowa ya faɗa da aljani ya duba jikinsa. Faɗa da aljani ba daɗi.
Ba a ganin su da.
Ni wallahi a tsorake nake oga. Gaba ɗaya a rikice nake. Wai mutumin nan a idon mu fa motar ta faɗa ta nitse. Bai fito kuma yana ciki ta nitse.
Gaskiya ne. Kuma wallahi abu abin da ya kama mamaki, a gabana ta yi walan kekewa, ta yi lawan kekewa, ta saka kanta cikin tekun nan ta nutse, ruwa idan ga bul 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 bul. Wallahi ya fi minti 10 ya bul bul bul. Amma wallahi kaga sai aka wai gari abin da ya faru.
Wallahi ba mutum ba ne. Wallahi Allah wannan mutumin ba mutum ba ne. Na rantse da Allah ba mutum ba ne. Kai, haba da Allah.
Ko ka san abin da ya uga? Ka tattara mu fita daga harkar sa. Idan mun ta mutumin nan muka sake sa ido yadda ya kamata, wallahi zai gaba mu. In kuma ga mu wallahi mun kunyata.
Wallahi sarkin yaƙi ban taɓa sanin kana da hankali ba sai yau. Baka taɓa ba da shawara mai kyau ba irin ta yau. Na rantse da Allah.
Wallahi ni ma bala'i na gani. Ka ji dalili kenan.
Oga, ni wallahi ciki na ya rikice, so nake mu dan motsa in samu gurin da zan dan yi tsuguno.
Ki Allah gafara, tun da ciki na yake gurnani ni ma. Mu je mu samu fegi ni ma an gaida sarki.
Mu je, na tsaya muku ne muku gadi.
Mu tafi.
Ba manaja, ba manaja. Yanzu ashe kun san inda Adamu yake, ba ku sanar da ni ba kuka je kuka taho da shi bayan kun san duk duniya ba shi da wani wanda ya wuce ni.
Gaskiya ne, duk duniya ba shi da wani wanda ya wuce ka, amma akwai abin da bai cancanci kai ka sani a matsayin ka na dan uwansa ba.
Wallahi tallahi na cancanta in sani saboda babu wanda yake da kusanci da shi da ya wuce ni.
Akwai dalilin da ya sa muka je muka taho da shi ba tare da kai ka sani ba. Amma idan ka ba mu dama za mu sanar da kai.
Menene dalili? Menene dalili?
Kwantar da hankalinka, dama za mu faɗa ma cewa kafin mu san ka mai gida muka fara sani.
Na yadda mai gida kuka fara sani, amma babu wanda ya fi cancanta a sanar da shi lafiyarsa da rayuwarsa da ya wuce ni. Kai a zuwa! Ni a ɗan uwansa na jini, ni a ɗan uwansa na jini wanda na fi kowa kusanci da shi.
Manaja.
Ranka daɗe sa.
Ni ban ga amfanin wannan cece-kucen da kuke ta yi ba. Tabbas Uncle Kabir ya fi ku gaskiya saboda shi ƙanin mahaifina ne.
Gaya musu dai, gaya musu dai. Ai ba sa ganin mutunci na. Duk abin da na faɗa ba sa ji. Sai dai su je su abu gaba gaɗi duk abin da ka sani wanda yake za a samu mutum wallahi ba sa sani ni a ciki.
In dai abin da yake ikirarin kun aikata ne, tabbas ba ku kyauta ba.
Ka gaya musu.
Manaja.
Ranka daɗe sa. Ka haƙuri sa.
Na haka yana da kyau ku ba shi haƙuri.
Ka haƙuri Uncle Kabiru.
Ba komai, ai godiya ma ya kamata a ce ne muku saboda kula da lafiya na ɗan uwana da kuke. Ana ai abun a gode muku ne. Ba komai wallahi.
Manaja.
Na ranka daɗe.
Na ce da Allah ya kamata a kirawo likita ya duba ni saboda bana jin daɗin jikina.
Okay sir, okay sir. Ai tun muna mota ya kamata ma in kira shi.
Sannu ranka daɗe. Sannu Allah tashi kafaɗinka.
Sannan Adamu.
Yau uncle.
Hello, Dr. Faruk. Mun dawo gida yanzu tare da mai gida. Yana nan a raye, alhamdulillah. Eh, za ka iya ƙarasowa.
Sannan Adamu. Allah ya sauƙi. Bari in je inda kafin likitan ya zo. Sannu ko?
Eh. A gashi nan alhamdulillah, zuwa za ka duba jikinsa dan a ga me ya kamata a yi kuma. Eh, to alhamdulillah, Allah ya kaka lafiya. Allah ya kaka lafiya, sai ka zo zan gaya masa. Eh, to madalla. Ranka dai gashi nan zuwa ya ce a gaishe da kai.
Okay to.
Sannu ranka daɗe.
Yauwa.
Sannu.
Ku samu guri ku zauna mana.
Okay, so ranka daɗe.
Eh, ku zauna ba komai.
Sannu.
Sannu.
Manaja.
Ranka daɗe.
Ni sai na lura kamar da akwai wani abu da yake faruwa tsakaninku da Uncle Kabir. Me isa ba kuwa masa biyayya ne? Kamar yadda kuke mun ba ku san matsayinsa a wajena ba ne?
Ranka daɗe, mun san matsayin sagunka. Amma ka yi haƙuri in mun yi masa abin da ba daidai ba ne.
To.
Duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali. Shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro kama take yi.
Hello. Kabir, ya aka yi?
Muna cikin gagarumin matsala wallahi.
Kamar yaya, me ya faru?
Adamu ya dawo fa.
What? Adamu ya dawo?
Wallahi tallahi kuwa.
Kai, da Allah ka nutsu ka san me kake gaya mu. Duk wanda ya gama wannan labarin. Ba gaskiya ba ne, kan ma ka yadda har ka gaskata shi.
Alhaji, ba fa labari aka bani ba. Adamu ya dawo gida wallahi. Yanzu zancen da nake ma yana falo shi da su accountant.
Ina suka je suka to da shi?
Ni ma ban sani ba. Ta ya zan iya tambayar su bayan ka san abubuwan da suka faru tsakanina da su?
Idan har gaske ne Adamu ya dawo, to ina tabbatar maka muna cikin wani gagarumin tashin hankali. Domin plan ɗin ya gama rushewa. Ya dawo baya.
Yanzu haka zancen da nake ma, Adamu yana cikin falo shi da su manaja.
Yanzu ma manaja ya kira masa likita ya zo ya duba shi.
Waye likitan?
Ban san shi ba wallahi. Amma na ji manaja yana kiransa da suna Dr. Faruk. Dr. Faruk.
Dr. Faruk, Dr. Faruk. Okay, yeah. Na san Dr. Faruk Faransa ne. Dr. Faruk namu ne. Zai iya mana komai. Bara in kira shi kafin ya je gidan.
To, yanzu me ma'anar kiransa?
Kaga, Dr. Faruk zai karasa mana aikin da mu da ba mu yi ba. Sannan ina son ka sani ƙasa ce ta kira shi ya dawo. Domin ƙasarsa ba ta can. A nan. Za mu binne shi. Bai isa ya tsallake kai da mu ba. Shikenan. Sai ka ji daga gare ni.
Waɗansu na sharɓar roman da ba su girka ba, da masu taba ba, ku daina yin ruba, ba ku samu
Alhaji Tahir, abinda kunne na yake ji gaskiya ne Adamu ya dawo?
Gaskiya ne Adamu ya dawo. Amma wannan karan ba zai tsallake tarkonmu ba. Zan sa Dr. Faruk ya gama komai.
Anya Dr. Faruk zai iya mana wannan aikin?
Ka lura mai zamba.
Sai dai in bai ga kuɗi ba.
Wayo duba, ba ka saduda.
Wai shi Adamu Beta me taka ne?
Baka ji ba.
Manaja.
Ranka da isa.
Wai me ke faruwa a cikin gidan ne? Na dawo na tarar da abubuwa an cancanja su bayan da na saba ganin su ba. Ina Bala, ina ɗan Juma?
Ranka daɗe. Ni na san da cewa zuciyarta ta bani. Za ka so ka san me ke faruwa cikin wannan gidan. To amma ranka daɗe, duba da baka gama samun lafiya ba, ka ɗan ƙara haƙuri, ka ƙara samun hutu a jikinka, ka ƙara samun nutsuwa. Sai mai maka bayanin duk abubuwan da suke faruwa tiryan tiryan a cikin wannan gidan.
A'a, ni yanzu nake so a faɗa min. Yanzu yanzu nan nake so a faɗa min. In ma ba za ku gaya min ba, to yanzu yanzu nake so a tashi a je a nemo min Bala da ɗan Juma. Duk inda suke a kawo min su, saboda Bala da ɗan Juma abin da ba ku sani ba shine ina jin su a jikina. Sun zama wani ɓangare na ahalin gidan nan.
Ba matsala ranka daɗe, za a nemo su. Ni na san suna cikin garin nan, kuma ba ina mai tabbatar maka da cewa ko da ba a neme su ba, su da kansu da sun samu labarin cewa mai gida ya dawo, da kansu za su kawo kansu da kansu cikin gidan nan.
Iyali na iyali ba amsa ba su'ali, faɗar zance jawabi idan da akwai dalili.
Dan Juma, dan Juma, dan Allah, wannan zancen da kawo da shi in ka san ba sahihin labari bane, da Allah ka kyare ni in ci gaba da neman abinci na, anan nake samun na tuwo don Allah.
Kai, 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 kai! Wato ni ban taɓa ganin wanda arziki ke bin sai ke bin talauci gadan gadan muke rungumar sa irinsa. Kai wani irin mutum ne, kai wani irin baho ne, kai wani irin dalko ne. Ya ina gaya maka cewa mai gida ya dawo, ana can ana ta fati, an tare ana murna, babu ni babu kai.
To shikenan naji, tunda ka ce ka tabbatar ya dawo, to za mu je in gane idona tukunna.
Abin da nake so kenan.
Ya za mu je?
Mu je ka gani. Yanzu abin da ya rage kawai yi sadaka waɗannan kayan, ba kai ba wannan wahala.
Eh, za mu je. Dan Juma, baka da hankali ne? Haka kawai in yi sagegeduwa, kawai in rabar da kayana, ban da tabbas ba da ra'ayi ban ga ruwa ba in hau shuka, kuma ba zai yiwu ba haka kawai da ganin hadari in kama wanka da kashin kaza, sai na je na gani na tabbatar kafin nan in ma zan yi sadaka sai in yi.
Bala, ina gaya ma mai gida ya dawo, ka rabu da wannan an ga kai ina almajiri.
Dan Juma. Kai a!
Kai ina Allah.
A tashi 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 mu je mu dawo. Man Garba, da Allah gashi nan a jire mini, idan ka ga na dawo to nawa ne, in ka ga ban dawo ba to dan Allah raba almajirai. Eh, ladan Allah kai mini.
Malam Garba, daga zuwa gidan minti 30 ne ba nisa.
Da Allah mu je mu je mu je mu je mu je.
Da Allah kana ganin mun daɗe ka raba su.
Mu je awa ɗaya awa ɗaya awa ɗaya awa ɗaya mu je.
Hello?
Kana magana tsohon mai gidanka Alhaji Tahir.
Alhaji Tahir, ashe kai ne?
Tunda ka manta da ni ai shikenan.
Ka yi haƙuri, ka yi haƙuri Alhaji, ba ni da namban ka ne.
Shi yasa na ce tsohon mai gidanka. Da a ce ni mai gidanka ne da har yanzu kana tare da numbata.
Alhaji kenan, har yanzu kai mai gidana ne.
An daɗe ne dai ba a gaisa ba.
Waɗansu na sharɓar roman da
Ina son ganin ka ne.
Da masu taba.
Wallahi Alhaji, ina mota ne dai zan je wani wuri. Amma lafiya dai ko in ce go?
Samu yanci batun da ba
Za ka je gidan Alhaji Adamu Baita ko?
Haka ne Alhaji. Amma to ya aka ka sani Alhaji?
Ko ya aka yi na sani ba shi ne. Dan na san can za ka dosa. Shi yasa in ce ina son ganin ka kafin ka karasa gidan. Duk inda kake ka yi ƙoƙari ka tsaya a wajen, zan zo in same ka.
Alhaji, ka yi haƙuri in je in duba shi. In har dalilin da yasa kake nema na ba gaggawa ba ne ba, ka yi haƙuri in je in duba shi.
Kafin ka je gidan nake son in ganka. Idan har ka je gidan, haɗuwanmu da kai ba shi da wani amfani. Kuma ka nuna min cewa ni ban isa da kai ba.
To shikenan Alhaji. Bari in samu guri in tsaya.
Good. Zan zo in same ka yanzu nan.
Ka lura mai zamba, ka waiwayo duba, ba ka saduda ba ko kwadai ba ka ji canji ba.
Mun gama komai. Calm down.
Ana bata mana.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Barkan ku da aiki.
Yau,
Wa kuke nema? Masu gidan ne suka dawo.
Kai, har akwai wanda ya isa a gidan nan mu zo ya tare mana hanya? Gafara da Allah ba mu.
Gidanmu bai ba mu izinin ba kowa ya shiga ba, don haka bayan da za ku je.
Kai, kwantar da hankalinka. Wannan shine walwala da jin daɗin gidan nan. Ni kuma ne da karin gidan nan. Ni nake sa a shiga, ni nake hana a shiga. Saboda haka domin dawo bakin aikin mu ne.
Kai, sai ka bari idan ya ce ku shiga sai ku wuce ku shiga.
Shiwa!
Shi ne gida amma yanzu ba da.
Ha? Ya kuma ba su da kunne. Ha? Ina so ka tuye ni.
Kai.
Ka san waye ni?
Kai. Su waye wayan nan?
Masu gidan ne.
Ku fita. Ku fita ni ce.
Mu fita ina?
Ba za ku fita ba. Ku fita.
Ba inda Da kenan.
Zan sa a fita da ku wallahi tallahi.
Da ka kore mu, yanzu Allah ya dawo da mu. Mun samu labarin cewa mai gidanmu ya dawo, shi ya sa muka dawo don mu ci gaba da aiki.
Ƙwarai kuwa.
Raide, ni kake gaya ka kufutanci.
An gaya da kenan.
Kai ke jira da su.
Yanzu mun ga da masa takarda ce kai. Wala ko mun garsin ne kai, yanzu mun ga da masa takarda ce kai.
Kai kakkai mun rashin kunya wallahi.
Amma kebi. Amma
Ku fita na ce. Me kuke jira da su ba ku fita da su ba?
Kabiru. Kai ai ka masa kara kebi zaka ce.
Billahi lazi idan kai mu gyambo ne, ni gurshen ne, kuma dragon ne.
Ko mun garsin ba?
Kashe ka da wuta yanzu.
Kai kakkai mun rashin kunya.
Amma
Ba za sake ni ƙyale.
Tasira.
Kwaɓe yanzu ma mu
Kai mu je mu samu nutsuwa cikin tukunan magana gaskiya.
Ba iya tuwo nake tukawa ba.
Kai.
Kebi.
Kebi.
Friday.
Kebi.
Friday.
Kabiru. Kabiru.
Kaga abin da kuka ji ana ta zuba mun da mutunci ko kun kasa komai. Me amfanin ku kenan a gurin nan?
Wai na ƙarfafa ne idan muka ci za a iya samun matsala ne.
Me amfanin
Kuma baka ba mu da murke bindiga ba.
Illallah. Mutunci na ya zube a idan yaran nan wallahi tallahi. Wallahi mutunci na ya zube a idan yaran nan. Me amfanin irin wannan rayuwa?
Hauka ake suka ce mu sojoji ne kullum wurin rigima da mutane.
Kai ƙyale shi mana. Kullum da za mu jikin yake kwana. Shi ya zai tafi inda su mana zai iya.
Haba.
Gashi har yanzu Dr. Faruk bai karaso ba, amma na san duk inda yake yanzu yana kan hanyar shigowa in Allah ya yarda. Allah ya ƙara lafiya. Allah ya ƙara lafiya. Sannu.
Allah, alhamdulillah. Alhamdulillah.
Bala ɗan Juma, me yake faruwa? Mutuwa aka yi ko me?
Mutuwa aka yi. Mutuwa ma gagaruma aka yi ranka da la ilaha illallah.
Wane ne Wane ne ya mutu?
Muhammadar Rasulullah. Kai ka mutu. Kai ka mutu. Kai ka tafi kamar da mu marayu. Ka tafi kamar da mu marayu. Ka samu ka koma kwana a titi ranka da ka samu ka koma muna neman abin da za mu ci. Ranka ya daɗe ka muka ta gayyar muka lalace ga bala na ranka ya daɗe. Ya lalace. Har ya koma ya sace sace su ne.
To ni ya isa dan Allah.
Bala da Ɗanjuma. Yanzu ai kukan da kuke yi dan na mutu ne ko? To gashi Allah ya dada ni.
La ilaha illallah.
Eh, ban mutu ba, ina nan da raina.
La ilaha illallah.
Kuma gode wa Allah za ku yi tunda Allah ya da muku da ni lafiya.
Alhamdulillah.
Eh.
Alhamdulillah.
Dan Allah alfarma nake nema.
To.
Dan Allah kai mai wannan alfarma. Dan ka daɗe kar ka ƙara mutuwa ka bar mu dan Allah. Ko za ka mutu ranka daɗe. Ka bari mu ka mutuwa. Mu jima tukunna al'umma su ware ka saboda kafin ka zo mun zama ɗan gari a can. Kaga ka zo mu za mu tarbe ka saboda mun zama ɗan gari. Mu ka san darajar ka. Amma rashin ka ranka daɗe na ƙara mutuwa ka bar mu.
Ka daina kuka Bala. Kar ka feshe ni Bala.
Kuna ji ya isa haka. Dan Allah ya isa haka. Kun ga ba daɗi nake ji sosai ba.
Dr. Faruk, a yanzu ya kamata ce fa ka mallaki asibitin.
Asibiti?
Ƙwarai kuwa.
Alhaji, mallaka asibiti fa ba ƙaramin abu ba ne ba fa.
Nawa kake buƙata ka mallaki asibitinka?
Tab! Alhaji, mallaka asibiti kuɗaɗe ne masu girma.
Zai kai kamar naira miliyan 100?
Miliyan 100 Alhaji? Eh? Zai iya ɗan gina ƙaramin asibiti haka.
To zan baka naira miliyan 100.
Alhaji, wani irin magana kake yi? Kyauta za ka bani ko aro?
Zan baka kyauta ne halak malak. Ba aro ba.
Kai Alhaji, na kasa yarda da irin abubuwan da kunne na suke ji, domin ko a mafarki Alhaji ban taɓa jin irin wannan albishir ɗin ba.
To wannan albishir ne wanda ba mafarki ba ne. Lokaci ya za ka mallaki asibitinka na kanka, ka huta da asibitin gwamnati. Amma sai dai ina da ɗan ƙaramar buƙata.
Alhaji, wace iriyar buƙata kake so?
Wani abu nake so a mun shi a ƙanƙanin lokaci, kuma ba wani abu ne mai girma, ɗan ƙaramin abu ne.
Ai Alhaji ka faɗa ko menene za a iya maka shi.
Waɗansu na sharɓar roman da ba su girka da masu taɓa ku daina yin iyalina, iyali, iyalina, iyali. Ya wanda ya yi zuciya cikin jiki, ilahi ya yi dukiya da arziki, wasan marabbi ya yi yau tabarraki. Aja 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 ba za su faɗi ba, ta yaya kai ba ka sadu da ba, ka wadata ba ka goda rabbi ba, ka fahimta ba ka gane haka ba, ka riƙe uwa ka bi ta duniya, duniya mafi ta hankali, ɗan adam kake tawakkali, shi ruwa ciki na cokali, ya ishe ka kai tawassuli. Lura in kana da hankali, waɗansu ba sa da hankali. Duniya rigar aro, kama take yi da kwarkwaro. Idan ta so sai ka gangaro, in ta ƙiya sai ka yi aro. Batun iyali na zayyano, ku ba su daɗi ya ɗanɗano, ku ba su horo ya barkono.